ذلك رجع بعيد.
أن محمدا عبده ورسوله وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yanzu da muke magana daidai ƙarfe 9 ne na daren Lahadi, wanda ya daidai da 27 ga watan Ramadan, wato daren 27 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1426, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoba shekara ta 2005. Muna ainihin zazzaune ne baki ɗayanmu a anguwar da aka fi sani da Muciya, wadda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria ta jihar Kaduna. Sannan muna zaune ne a wani shahararren wuri wanda aka fi sanin shi da ainihin Number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, a ƙofar ofishin da aka fi sani da cewa Information Technology Computers ko kuma ofishin Albani. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun yi musu alkawarin insha Allahu ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, za mu gabatar musu da tafsirin Alkur'ani daidai da gwargwadon kasancewarmu a garin. Alhamdulillahi, mun gabatar da tafsiri gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Sai muka ce bayan tafsiri za mu yi wa'azi ɗaya a Muciya, gashi za a yi insha Allah. Za a yi ɗaya a Dogarawa insha Allahu ta'ala, za a sa ranar da za a yi wannan wa'azi. Sannan bayan wannan muka ce kuma za mu yi goron sallah a bayan ita sallah ɗin. In aka ce bayan sallah, za a iya yiwa tun daga bayan sallah da kwana ɗaya har zuwa bayan sallah da shekara ɗaya, duk bayan sallah ne. Insha Allahu ta'ala za mu yi wannan wa'azi a cikin garin Zaria, na biyu kuma za mu yi shi a Samaru. Wannan wa'azin da za mu yi a yau a wannan dandali wa'azi ne mai dogon tarihi ƙwarai da gaske, saboda ya fi shekaru 10 muna da buƙatar mu zo mu yi wa'azi a wannan gurin, amma Allah cikin ikon shi bai nufi abin zai faru ba sai yau. Haka al'amarin yake, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da kuka so ke faruwa ba, sai abin da Allah Ubangijin halittu ya so. Abin da kuma Allah ya so shine alkhairi, ko da kuwa 'yan adam ba su ganin dacewar haka. Wato abin da ya sa na tura dogon tarihin lokacin da ya kamata a yi wa'azin, asalin mai wannan gida babanmu ne, Allah ya mishi rasuwa, wanda aka fi sani da Alhaji Tata Mai Kaji. Mun sha yin hira da shi akan a samu a yi wa'azi a wannan wuri, yana murna, yana alfahari da wannan. To sai dai kamar yadda muka faɗi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Gashi yau za a yi wa'azin, kuma Allah bai nufi yana da rai ba. Allah ya ɗauki ran shi, amma mu ne mishi addu'ar Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji ƙanshi. Kuma muna masu tawassuli da duk wata aya da za mu karanta a wannan guri, da duk wani suna na Allah Maɗaukakin Sarki da za mu karanta a wannan guri, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa Alhaji Tata, ya yafe mishi, ya yi mishi shimfiɗa da shimfiɗar gidan aljanna Firdausi. Abu na biyu, wannan wuri kamar yadda na ce wuri ne wanda ƙofar ofishina ne. Alhamdulillahi, da wannan munasabar za mu ce mun samar kuma mun samu wurin yin wa'azi a Muciya, insha Allahu ta'ala. Ba don komai ba, al'amari ya ba mu mamaki lokacin da muka so za mu yi wa'azi a nan Muciya, muka zaɓi ɗaya daga cikin ƙofar gidajen wasu dattawa da muke ganin ahalis sunna ne, muna da tafiya ɗaya da su, amma da ƙyar aka amince a yi wa'azin. Saboda me? Saboda shi dattijan mai gidan ya ce an yawaita kawo mishi kuka akan kada ya sake bar mu mai wa'azi, tare da mu ahlus sunna ne, sai dai ba ma cikin ƙungiyar Izala, shi kuma yana cikin ƙungiyar Izala. Muna ganin kowannan ne dalili, amma abin da ya ba mu mamaki, a wannan ƙofar gidan nashi 'yan Shi'a suke kafa lasifika suna zagarwa manzon Allah sahabbai, suna yi wa matan manzon Allah ƙazafi. Labari bai taɓa zakke mana cewa ana ainihin zuwa ana kai mishi ziga da cewa ya hana su ko kuma kar ya basu ba. To alhamdulillahi, na taɓa yin wata magana, na ce ai shi ɗan halal ba shege ba ne. Ni Albani Muhammad Awwal Adam ɗan Muciya ne gaba da baya, a nan aka haife ni, haza masqatu ra'asi, a nan kai na yi duro. Dalilin wannan ma'ana, duk inda na so in share a yi wa'azi, zai yiwu a yi wa'azi insha Allahu ta'ala. In wane bai yadda ba, wane zai yadda. To shi yasa da wannan munasabar nake sanar da cewa duk sanda ka ji an ce za a yi wa'azi, in dai a Muciya ne, kar ka ɓata lokacin tambayar ina za a yi, kawai a nan za a yi insha Allahu ta'ala. Sai ya zama ma wanda ke son yanzu a yi mishi wa'azi a ƙofar gidan shi har sai ya zo ya roƙa. In ba haka ba, in dai har mu za mu sa, to annan ne za mu ainihin yi wa'azin. Wannan ita ce ainihin dabar mu, shine dandalinmu. Da wannan munasabar nake tabbatar da sawa wannan wuri suna da cewa daga yau sunan wurin Nadi Salafiya ko kuma Dandalin Salafiya da Hausa. Saboda haka duk sadda aka ce za a yi wa'azi a Muciya dandalin Salafiya, to kawai nan za ka taho, kar ka tsaya kana ɓata lokacinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Taken wa'azin namu a yau shine nasara muke so mu ci, ba masara ba. Dukkan mutumin da ya tasa wani abu a gaba, to zai zan yana da manufa wadda yake son ya cimma. To amma sai ya zan muna rayuwa a wani zamani wanda duk inda ka ga mutane, musamman dangin mu talakawa, da ka taɓa shi sai ce masara. Masara ta hana shi ya ƙarasa gidan shi, masara ta sa ya sai da fegin shi, masara ta sa ya kama akuya ya siyar, masara ta hana ya sa 'ya'yan shi a makaranta, masara ta hana shi hatta gemun shi ya tsaya ya taje shi ko ya je ya aske, komai sai ya ce masara. To kaga wannan mutum masara yake so ya ci. Duk manufar shi ta rayuwa in ta kai ta komo masara yake so ya ci. To amma mu abin da muke son mu cimma ita ce nasara, ba masara ba. Domin kamar yadda babban malami Abu Abdullahi Muhammad ibn Abi Bakrin ibn Ayyub Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jauziya, Allah ya gafarta mishi, yake cewa a cikin littafin shi mai suna Miftahu Dari Sa'ada, juz'i na 2 shafin farko, ya ce ɗan adam yana iya rayuwa ba tare da ci da sha ba, ba tare da shaƙar iska ba, iyakaci dai ya mutu.
Ya ce amma ɗan adam baya iya rayuwa ba tare da shari'a ba, domin in ya rayu ba tare da shari'a ba, to ya yi mutuwa tun kafin kwanakin shi su ƙare. Saboda haka ga mutumin da yake so ya rayu a ƙarƙashin inuwa ta shari'ar musulunci, to babu shakka wannan mutumin yana da manufa. Mutumin da kaga ya kabbarta sallah yana da manufa. Mutumin da kaga ya zauna yana karatun Alƙur'ani yana da manufa. Mutumin da kaga zai taƙarƙare ya wuni 30 yana kwakwasar yunwa da sunan azumi yana da manufa. To shin al'amuran nan da ni da makamanta na ainihin bin zikirori ta hanyar ainihin shiga ɗariƙu, ta hanyar zagewa a shiga kaula, a dage da abin da waɗannan mutanen suka kira jihadun nafsi, wato ka yaƙi kanka, ka rabu da komai, ka rabu da kowa, ka ji da kanka. In ka samu kanka a wannan halin, wane ya samu kanshi a wannan halin, wance ta samu kanta, su wane suka samu kansu a wannan halin, sai zan kowa ya shagaltu da kanshi, don haka an daina rikici. A irin wannan halin ana zaune a masallaci ana zikiri, ana zaune ana wurdi, sai Allah ya kawo ɗauki, sai a rinjayi maƙiya, sai Allah ya kawo ɗauki, sai a ɗauko musulmi a aza su, su ne a gaba, suna da faɗe a ɓangarorin siyasa da ɓangarorin tattali da ɓangarorin tsaro da kuma harkokin tattali na duniya. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da wasu suke zargi ya saka musulmi halin da suke ciki, kamar yadda kaɗan ne daga cikin waɗannan mutanen ga kuma ainihin irin tunanin da suke yi dangane da hanyoyin da za a fita a cikin wannan. Yanzu a taƙaice kenan, musulmi sun yi saɓani idan ka tattara waɗancan tunani nasu game da me ya saka musulmi a halin yau, ko kuma me zai fitar da musulmi game da halin da suke ciki. Tare da mu kuma da muke magana cewa masu bin tafarkin Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar malaman farko, sahabbai da tabi'ai, mu kuma muna ganin gaba ɗaya ba waɗannan matsalolin ne suka saka musulmi a halin da suke ciki ba. Muna ganin kuma ba ta waɗannan hanyoyin da waɗancan suka ba da shawara ne musulmi za su fita daga cikin halin da suka ainihin samu kansu a ciki ba, tare da cewa ba mu ƙi cewa ɗabbaƙa ko kuma rashin ɗabbaƙa waɗannan hanyoyin za su iya zama kaɗan daga cikin dalilan, amma fa ba su ne dalilan ba, ba kuma su ne ƙashin bayan dalilan ba. To yanzu tun da aka samu saɓani irin wannan, me ya kamata kenan a yi? Sai a koma cikin Alƙur'ani, sai a ji me Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin nassin Alƙur'ani cewa ya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Idan kuka yi jayayya ko kuka yi saɓanin fahimta daga abu ko menene, sai ku koma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har kun yadda da Allah da ranar lahira, zalika khairun, yin haka shine alkhairi. Babu wata hanya da take alkhairi sai yin haka. Shine me? Duk abin da kuka samu kanku kun yi saɓani game da shi, ko menene, komai ƙanƙanta shi, komai girman shi, komai alaƙa shi da addini, komai rashin alaƙa shi da addini a ganinku, Allah ya ce ku koma da wannan abu zuwa ga Allah, ku koma da shi zuwa ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma fa in har kun yadda da Allah, kun yadda da ranar lahira, sai Allah ya ce zalika khairun, yin haka shi kadai ne alkhairi. Sannan wa ahsanu ta'awila, komawa Alqur'ani zuwa kuma ga manzon Allah shine kadai mafita, shine kadai makoma. To yanzu wannan saɓanin da aka yi dole ne ya zama ba ƙaramin abu ba ne, domin saɓani ne game da me ya saka musulmi a halin da suke ciki, wace hanya musulmi za su bi su fita daga wannan halin. Ashe al'amarin ba ƙarami ba ne. To tunda kuwa har Allah yake cewa fi shay'in, komai ƙanƙanta abu, wanda na daga cikin ashiya rikicin gona da ya haɗa sahabbai guda biyu, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Sahabbai ne guda biyu suna noman rani. Wannan gonar shi tana bakin kogi, wannan kuma gonar shi tana can daga sama.
Duk sadda suka tashi shayar da wannan shuka tasu, wannan da yake da gona a bakin kogi shi zai fara ɗibowa ya shayar, sannan sai kuma ya saki ruwa ga wanda ke sama da shi sai ya shayar. Haka suke tsawon shekaru suna zaune lafiya. Da wata shekara ta zo, sai shi ɗaya daga cikin sahabban nan wanda yake da gona daga sama sai ce sam, bana ba za ta yiwu ba, sai dai a bar mishi ya fara shayarwa sannan na kusa da kogin ya shayar. Sai shi na bakin kogin ya ce, wani kar ka jawo rikici, domin tun tsawon shekaru muna gudanar da al'amarinmu a bisa yadda muka saba. Sai ce atabau bai yadda ba. A wannan lokaci sahabban nan ba wai fa ba su da sarkin noma ba ne, ba ba su da minista na harkar gona ba ne, ba ba su da ma'aikatar harkokin gona ba ne, ba ba su da dagaci ne ko mai anguwa ba. Amma sai suka dubi Allah yana cewa in an yi saɓani game da komai a koma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Koma da shi zuwa ga Allah shine a koma zuwa ga littafin shi. Komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana da rai a je gare shi, in ba shi da rai fa a tafi zuwa ga sunnar shi. Yo ai manzon Allah yana da rai sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka sai sahabban nan suka je suka kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka saurari wannan ya gama ba da labarin matsala gaba ɗaya. Manzon Allah ya dubi na biyun ya ce ka ji abin da ya faɗa, yadda ya faɗan haka ne? Sai na biyun ya ce haka abin yake, duk shekara mun saba shayarwa, shi ya sha sannan ya sakar mini, shine bana na ce ni ban yadda ba sai dai ya bar mini. Ya ce ba zai bar min ba, shine muka kawo kuka zuwa gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to na hukunta cewa ku je ku ci gaba yadda kuka saba, shi wannan da ya saba shayarwa a bashi ya ci gaba, sannan kai kuma sai ka shayar. Kai tsaye sai wannan sahabi ya buɗe baki ya ce wato ka yi hukunci daidai da san ran ɗan uwanka, domin shi ɗan ‘yar uwarka ne, wato gwaggwanka ce ta haife shi, danginka ne, ka yi ƙabilanci kenan, ka yi son zuciya. Sai manzon Allah hankalin shi ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai mala'ika Jibril ya sheko da gudu daga wurin Allah da aya alqur'ani. Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai da Allah ya rantse da kanshi tukuna, samu zati bizat, ya ce ku saurara da kyau ku ji, ba sai na rantse da Ubangijinka ya baya Muhammad. Wannan ya fi kaiwa matuƙa fiye da Allah ya ce ya rantse da kanshi. Ya ce ba ma sai ya rantse ba, mutane gaba ɗaya ba su da imani har sai sun kawo hukunci zuwa gare ka. Sannan in suka kawo hukuncin zuwa gare ka, idan kai hukuncin ya zama ba za su ji wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu ba, sannan kuma su sallama cikakkiyar sallama tun daga baki har zuciya har gaɓoɓinsu. Yanzu wannan matsalar gona ce ta ja Allah ya saki wannan doka mai zafi cewa mutane gaba ɗaya ba su da imani. To ina matsala ta same ku a aƙida, ina matsala ta same ku game da tauhidi, ina matsala ta same ku game da sallah, ina matsala ta same ku game da ƙungiyarku, ina matsala ta same ka tsakanin kai da matarka, ina matsala ta same ka kai da makwabcinka, ina matsala ta same kai da mahaifinka ko ɗan uwanka ko makamantan haka. Ba shi ya fi cancanta a je a ji mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce ba? Haka ne ko ba haka ba? Yo amma sai ka ga mutane sun bar Alƙur'ani, sun bar sunna, sun tafi suna ta kame kame, sai rikici ya ƙaru. Ana rikici mutum biyu sai koma mutum biyar, ana rikicin mutum biyar sai koma anguwa, daga anguwa sai koma gari, daga gari sai koma ƙasa da ƙasa. Shikenan sai a ce an kasa gane me ya haddasa wannan rikici, saboda tun farko an saba ma Allah, an ƙi bin dokar shi. Tunda ya ce komai kankanta abu ta faru a koma zuwa gare shi zai warware. Shin an koma ya kasa warwarewa? Ba a koma ba. Saboda haka yanzu wannan matsala akan me ya saka musulmi a halin da suke ciki, kuma menene zai fitar da su. Yanzu tsakanin khalafu da salafu, tsakanin khalafiya da salafiya an yi saɓani kenan. Ma'ana mutanen da ke bin tafarkin 'yan yau, waɗanda ke da tunani-tunani irin malaman yau, su suna ganin waɗannan abubuwan su ne hanyoyin da za a bi a warware rigingimun da ake ciki.
Yayin da mu kuma masu bin tafarkin salaf da su iyayen gidan namu salaf, mu kuma muna ganin cewa ba wannan hanyar ce za a bi a iya warware wannan matsalar ba. An yi saɓani kenan ko ba a yi saɓani ba? Sai mu koma sai mu ga menene ya kamata a yi. To shi yasa kafin mu tafi da nisa, muna son tukuna mu ba da amsar wasu daga cikin maganganun can. Masu ganin cewa ƙarfin soja da musulmi suka rasa shi ya ja musu rikici tsakanin su isu isu da junansu, shi ya ja aka danne su, aka ƙwace ƙasashensu, aka ainihin mulke su, ake kuma mulkarsu, ane musu mulkin kama karya irin yadda ake a yau a ƙasar Filistin, da irin wanda ake yau a ƙasar Afghanistan, da irin wanda ake yau a ƙasar Iraki. Suna ganin musulmi ba su da ƙarfin soja ne shi ya ja wannan. Amma masu wannan magana suna masu faɗinta, suna masu mantawa da cewa ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah ba su da bindiga, ba su kai ƙaramar ƙasa mafi rauni a duniyarsu a zamaninsu tattalin makamai ba, amma kuma sun rugurguza gwamnatoci guda biyu waɗanda suka fi kowace gwamnati ƙarfi a lokacin, ita ce gwamnatin Farisa da Rum. Ashe idan da rashin ƙarfin soja ne ya saka musulmin yau a rikicin da suke ciki na gida da na waje, to ashe da waɗancan sahabbai sun samu kansu a cikin rikici tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin manzon Allah sahabbai sun zauna cikin ƙarfi da izza da mutunci. Haka lokacin Abubakar ne Siddiq, lokacin Umarul Faruk, sai da musulmi suka ci duniya gaba ɗaya da yaƙi ta koma a ƙarƙashin mulkinsu. Amma a wannan lokacin kibiya ce, kwari da baka ne, mashi ne, takobi su ne kayan yaƙi da suke ainihin amfani da su, wanda tun a wancan lokacin ƙasar Farisa da Rum suna da tankokin yaƙi da suke iya harbin gini daga nesa su tarwatsa shi. Suna da bama-bamai da za su iya jefa wa taron masu jihadi su kashe mutum 1,000 a lokaci guda tun a wannan lokacin. Amma me yasa sahabbai suka ci su? Ashe dole ne a yi tunanin ba rashin ƙarfin soja ba ne, ba ƙarfin soja ba ne kuma ya kawo nasara. Ashe wani abu ne ya kawo nasara, za mu zo zuwa gare shi insha Allah. Mu koma zuwa ga wani Bayahude mai suna Michael Hart. A cikin wani ɗan ƙaramin littafin shi wanda ya kira shi da ainihin wato mutane, wato Muhammad, the most influential man in history. Wato Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mutumin da ya fi kowa tasiri daga cikin mutane 100 waɗanda tarihin duniya ya nuna sun fi kowa tasiri. Wannan mutumin Bayahude ne. Ya kawo tarihin annabin shi da ya yarda da shi, Annabi Musa. Ya kawo tarihin Annabi Isa wanda ɗan uwansu ne Bani Isra'ila. Duk ya kawo irin gudunmawar da suka yi wajen haɓaka da kuma ciyar da mutanensu gaba. Amma da ya zo Michael Hart sai ɗora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a sama. Daga cikin dalilan da ya sa ya ɗora annabi a sama, sai ce saboda ya zo ya samu mutanen da suke 'yan ƙauye, gidadawa, jahilai, ba su da wani tasiri, ba su da wani tarihi na haɓaka a cikin tarihin siyasar duniya da tarihin ƙarfin soja na duniya. Amma abun mamaki, a cikin shekaru 25 rak ko 23 sai ya biya canza musu tunani. Ya mai da waɗannan mutanen sun fi kowa ilimi a duniya. Ya mai da su sun fi kowa tunani game da harkar yadda za a gyara siyasa. Ya mai da su suka fi kowa yadda za a gyara tattali da yadda za a tsara hatta sahu-sahu na soja. Ya ce da waɗannan dalilan da makamantansu, shi a ganin shi yake ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa gaba ɗaya a cikin tarihin mutane 100 waɗanda suka fi kowa kuma a duniya. Ma'ana wannan ya gaskata sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama al-Mujtaba, domin ma'anar mujtaba Shine zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu. Waɗancan saura da aka zaɓo su mutane 100, kowane ɗaya daga ciki sai ka kira shi Mustapha kenan. Wato an zaɓo kowane ɗaya daga cikin lalatattu, sai aka gane wannan ba lalatacce ba ne. Daga cikin Bani Isra'ila, Annabi Musa ba lalatacce ba ne, Annabi Isa ba lalatacce ba ne. Waɗannan zaɓaɓɓu ne a cikin al'ummarsu da suka lalace ko? To da aka zo aka tattara waɗannan kuma sai aka ɗauko daga cikin Ƙuraishawa da suka lalace, to Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ba lalatacce ba ne shi kuma. To da aka zo aka haɗa su, waɗannan gyararru kenan ko? To a cikin gyararrun kuma da aka caza, sai Michael Hart sai yake ganin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daga cikin waɗannan. Don haka sai daga ƙarshe sai cike da cewa ina da yaƙinin da Muhammadu manzan Larabawa yana da rai a yadda duniya ta rikice a yau, duniya ta kyakkece, kowa ya kama gaban shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa ɗinkin duniyar. Ya ce to da Muhammadu manzan Larabawa yana da rai, da zai biya warware dukkan rigingimun da suke faruwa a duniyan nan yana kashingiɗe yana shan shayi. Sallallahu alaihi wasallam. To ashe daga wannan ya kamata, to ashe in ana neman mafita yanzu, to a rabu da malaman khalaf waɗanda suka zo daga baya, a rabu da khalafiya waɗanda suke bin malaman baya, a koma a ga menene ya gyara waɗancan mutanen waɗanda manzon Allah ya shugabance su, wanda shine sayyidu salafi sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban malaman farko, shine jami'ar farko da ta fitar da ɗaliban da duniya ta fara kallon su a malaman da ake kira malaman farko. To sai a koma sai a bincika menene za a fahimta daga abubuwan da yake faɗi. To akwai wani wanda ɓirɓishin irin wannan makarantar ne, wato tabi'u tabi'ina ne, ɓirɓishin makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Sunan wannan mutum Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Abu Abdullahi Al-Asbahi. Ku ji abin da yake cewa, cewa ike yi in har ana son wannan al'umma ta yau ta gyaru, to sai an koma sai an ga menene hanyar da ta farko ta gyaru. Ga kalmashi cewa yake: la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Wannan al'umma ta yau da ke rayuwa a ƙarshen duniya tana sauraron tashin kiyama ya faru ko yau ko gobe, babu abin da zai gyara ta sai an koma an ga menene ya gyara waccan al'ummar ta farko. Me wannan maganar burbushi ne daga cikin burbushin makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ba sahabi ba ne, shi ba tabi'i ba ne, amma tabi'ut tabi'i ne. Amma saboda albarkar kusancin shi da waccan makarantar, sai zama yana da philosophy, yana da tunani, yana da hikima, yana da ƙwarewa wadda ya samu sakamakon kusancin shi da waccan makarantar. Sai ya fahimci a wancan lokacin an samu matsala ko ba a samu ba? An samu. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, musulmi sun samu saɓani tsakaninsu, har sun komo suna sarar junansu, kamar yadda musulmin yau suka komo suna sarar junansu. A lokacin sahabbai an samu rigingimu waɗanda ya kai ma sun yi yaƙe-yaƙe, sun kashe junansu. Amma menene ya dawo ya gyara su, suka dawo suka ɗinke, duniyar yau take kallon su akan su abu ɗaya ne? Wannan hanyar da suka bi, sai Imam Malik yake cewa to ita ce hanyar da 'yan yau za su bi wadda ainihin za ta gyara su. Ina fatar mun gane. To wannan hanya ga ta Ƙur'ani ya kawo mana a cikin Suratul Hajji, ita ce nake so zan fara ainihin gino mana insha Allahu ta'ala, mu fara jinta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ba mu labarin yadda matsaloli suka faru a cikin Suratul Hajji daga aya ta 39. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
To wannan sura, Suratul Hajji, tana daga cikin surorin da suka sauka a ainihin ƙasar Makka ko Madina. A ƙasar Madina. A ƙasar Madina ta sauka. Domin a ƙasar Makka babu umarni da jihadi. Babu maganar jihadi a ƙasar Makka. Sai maganar haƙuri da kau da kai da shiri game da abin da za a zo a fuskanta na ƙalubalen da Allah zai jeho wa mutane. A wannan lokacin ne Bukhari ya ruwaito hadisi, wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah, manzon Allah na kwance jikin Ka'aba. Ya ce, ya manzon Allah, ba ka ganin kafirai suna wulaƙanta mu, suna dukanmu, suna koranmu daga gidajenmu? Ba za ka taimake mu, ka roƙan mana Allah, Allah ya kawo mana fatihi ba, Allah ya kawo mana buɗi ya taimake mu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna da gaggawa ne. Mutanen da suka gabace ku akan wannan addini na musulunci sun fuskanci matsaloli waɗanda suka fi naku. An kashe wasu, an daki wasu. Annabi ya ce kai akan kawo zarto a aza a maɗigar mutum tsakiyar kanshi, a ce ko ya ridda ya bar addinin shi ko kuma za a kashe shi. Haka zai kafe, ba zai yi ridda ba, za a rinka fafurar tsakiyar kanshi da zarto har sai an raba shi tsakiya zuwa ga duburar shi. Wannan zafi wahala ba zai sa shi ya ridda ba. Za a zo da kum mataji na ƙarfe a soka shi a wuta ya zafi, a zo ana tsikara wa mutum, ana tazo tsokar jikin shi, ana azabtar da shi saboda ya ridda. Amma wannan ba zai sa ya ridda ba. Sai annabi ya ce kun cika gaggawa, ku yi haƙuri, Allah zai taimaki wannan addini. Yadda mutum zai taso tun daga ƙasar Hadramaut har sai mutum ya zo Madina. Ina ce Hadramaut? Da Allah mai fi sabilillahi na ya haƙura, ba a neman sadaka wurin wa'azinmu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Mutum ya taso tun daga Hadramaut, ƙasar Oman ta yanzu, sai ya danganta har Madina, har Saudiya, baya tsoron komai sai Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai ya ji tsoron kyarkeci ko kura za su afko su cije shi ko su cinye shi ko shi ko dukiyar shi ko dabbobin shi. Amma ba ɗan fashi da makami, ba ɗan ta'adda, ba wani azzalimi da kake tsoro. Zaka kwakuso tafiya a ce misali tun daga Maiduguri har sai ka kai Port Harcourt a ƙafa, ba ka tsoron ɗan fashi da makami. Dare ka kwanta ko ina kai bacci, ka saki awakinka su ga shiga daji. Annabi ya ce ku yi haƙuri, Allah zai kai mu ga wannan lokaci, sallallahu alaihi wasallam. To a waɗannan lokuta wasu masu cika baki has cewa suke a shar'anta jihadi mana, a shar'anta jihadi mana. Manzo Allah yana cewa ku yi haƙuri. Allah yana cewa wasfah, wasfahi saf aljamil. Kai dai ka kau da kai daga abin da kafirai suke maka, kyakkyawan kau da kai, ka haƙura, ka haƙura. To da aka zo Madina da al'amari ya zan musulmi sun fara samun gindin zama, a wannan lokaci sai doka ta fara kyau, al'amari ya fara zuwar wa mutane kamar yadda suke tsammani. Amma kuma garan ba a ce an shar'anta jihadi ba, shine Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙarsu, bi annahum zulimu, akan cewa lalle an zalunce su, kuma Allah ya san an zalunce su, shi yasa yake sanar musu, yake kuma sanar ma da duniya cewa ba wai Allah bai san an zalunce su bane, Allah ya san an zalunce su. To Allah ya nemi musu izini, yana sanar da su wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah yana da ikon ya taimake su tuntuni, amma ba su ne su ɗanɗani kuɗarsu. Jama'a, kamar yadda yau Allah ya bari Yahudawa a ƙasar Filistin suna ɗanɗana wa musulmi kuɗarsu, domin me? Domin su koyi darasi, domin ran da ta juyo to ka san babu tausayi.
Jama'a mun gane? Wannan yana daga cikin hikimar da Allah zai bari maƙiyanku su ƙasƙantar da ku, su wulaƙanta ku a halin kuma kuna bin Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Don haka sai Allah yake cewa ai Allah yana da iko akan ya taimake su. Su wane ne waɗanda Allah ya san an zalunce su? Su waye Allah yake sanarwa? Su wane ne waɗanda Allah yake da iko akan ya taimake su? Shi da kanshi sai ya ce allazina ukhriju.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allahu akbar. Mutanen da Allah yake sanar da su cewa yana sanar da an zalunce su, waɗanda yake sanar da su cewa yana da ikon ya taimake su, ba kowa ba ne. Allazina ukhriju min diyarihim bi ghairi haqqin, su ne mutanen da aka kore su, aka fitar da su daga gidajensu ba dan sun cancanta a kore su ba, sai dan me? Illa an yaqulu rabbuna Allahu, sai kadai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu. Aka bi ana kore su daga gidajensu, ana wulaƙanta su, ana cin zarafinsu, ana wartakarsu daga ƙasashensu. Daga cikin wannan kora jama'a, kar ka ɗauka kora daga gida kaɗai ko ɗaki, hatta kora daga ƙasa, saboda sai da ta kai ma an kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ainihin ƙasar Makka. Ya fita ƙasar Makka ba yana so ba, yana tafiya yana waige na kallanta, yana cewa innaki la ahabbul biladi ilayya, duk garurukan duniya na fi son in zauna a ke Makka, sai dai masu garin ba sa sona da zaman garin. Jama'a mun gane wannan da kyau? Haka as-siddiqul akbar Abubakar ne Siddiq, da suka kuntata mishi saboda ya gina masallaci, yana karatu, yana karantarwa, yana sallah, matan mushrikai sai su zo su kewaye masallacin Abubakar, 'ya'yan mushrikai sai su zo su kewaye. Da Abubakar ya fara karatun Ƙur'ani sai kuka izo mishi saboda tsoron Allah, sai waɗannan mata na mushrikai da 'ya'yan mushrikai sai su fashe da kuka. Wannan al'amari sai ya fitini mutanen Makka, suka ce Abubakar ya zama jaraba, don haka babu yadda za a ƙyale shi ya ci gaba da wannan barna, ko dai ya rufe masallacin shi ya daina sallah, ya yi abin duk da zai yi a ɗakin shi, ko kuma ya bar garin. Abubakar Siddiq ya ɗibi kayan shi gaba ɗaya ya zuba a cikin jaka, sai ya saba a kafaɗa shi, sai ya fita daga garin Makka. Ya kusa fita boda iyakar gari, sai wani mutum mai suna Ibnu Daghinna sai ya haɗu da shi, ya ce ina za ka je ya kai Abubakar? Ya ce mutane na sun ce ba sa son karatun Ƙur'ani, ni kuma ba zan iya rayuwa ba sai da karatun Alƙur'ani. Mutane na sun ce sai in rufe masallaci in bar garin in ba zan daina karatu ba, shine na zaɓi in rufe masallacin in bar garin in je in karanta Ƙur'ani inda zan samu in bauta wa Ubangiji na. Sai Ibnu Daghinna ya ce ai ba za ta saɓu ba, irinka ai baya fita daga gari kuma ba a korar shi, ka mu je zan tsaya in tsayar da mutane in shela cewa na dawo da kai garin nan, ka shiga cikin alfarmata. Abubakar suka dawo da wannan mutum, ya zo ya tsaya ya ce ya ku mutanen Makka, na ga Abubakar zai fita ya bar garin nan saboda ba ku son ya yi karatun Alkur'ani ya yi sallah, ni kuma na saka shi cikin alfarmata na dawo da shi, domin kuwa ba irin Abubakar ne ake barin shi ya fita daga gari ba, balle kuma a kore shi, domin Abubakar mai gidan mutane ne. Matarka za ta haihu ya maka ragon suna, sallah ta zo ya maka rigar sallah, mahaifiyarka ta mutu ya baka kyallen jana'iza, baka da lafiya ya kai ka asibiti ya maka magani. Ya wannan ya bar garin, ai talakawa ma sai su bar garin. To don haka dawo ka zauna. Abubakar ya dawo.
Aka buɗe masallaci, labari ya yaɗu a gari, ai an sake buɗe masallacin Abubakar. Nan da nan matan mushrikai suka zo tun bayan la'asar suka cika masallacin Abubakar da 'ya'yan mushrikai. Abubakar ya zo ya fara karatu, masallaci ya cika fiye da da. Su ba musulmi ba ne, amma suna jin daɗin Alƙur'ani. To yanzu yaya wannan matsala? Kwana ɗaya, kwana biyu, yau kwana na uku sai suka ce, kai Ibnu Daginna, kaga wannan jaraba za ta bar garin nan, kai kaje ka dawo da ita. Don haka ba zai yiwu ya zo yana karanta Alkur'ani matanmu suna saurare, 'ya'yanmu suna saurare ba. Dole ka je ka mayar mishi da alfarma da ka saka shi a ciki. In bai rufe masallacin nan ba, za mu afka mu yaƙe shi. Ibnu Daginna ya je ya samu Abubakar ya ce, to kai Abubakar, al'amarin naka ya wuce ƙa'ida. Don haka ni ma na ga ba zan iya ba. Amana da na baka na mayar maka, alfarma na cire ka. Abubakar ya ce, na koma cikin alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan daina karatun Ƙur'ani ba, ba zan rufe masallaci ba, duk abin da ta fanjama ta fanjame. Abubakar Siddiq. To me ya faru? Haka Abubakar ya ci gaba da karatun Ƙur'ani. Su kansu waɗannan mushrikan suna zuwa suna laɓewa, ai suna jin karatun Alƙur'ani. Yaushe gantaka ce kawai abu, suna jin daɗi su ma. Yo amma tsabar hassada ce da kafirci da kuma tsaurin ido irin na wanda bai yarda da Allah ba. To jama'a, kun ga ashe Abubakar ma an fitar da shi daga gidan shi ko? An kore shi daga ƙasarsu ko? Annabi an fitar da shi daga gidan shi, an kore shi daga ƙasar shi, an sa sahabbai da dama sun yi gudun hijira. Yo a tarihin musulunci mutum ɗaya ne ya yi fito na fito wa kafirci da kafiran Makka, shine Sayyidina Umar. Ba dan koyo ba, don shi ma riƙaƙƙen ɗan daba ne, ya gagara, ya sha kashe mutane. To don haka da ya zo fita, kewaye Ka'aba ya yi ɗawafi, ga manyan kafirai suna shan giya, ya ce, ya ku mutanen Makka, yau ita ce ranar tarihi ga Umaru ɗan Khattabi. Zai yi hijira ya bar Makka ya koma wurin babban masoyin shi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo amma wanda ya ga bai yadda ba, sai mu haɗu da shi a bayan tuddan garin nan. Wanda duk yake son matar shi te takaba, Umar zai tafi sai ya bi shi. Haka wanda ke son 'ya'yan shi su maraici. Sai aka yi dariya kawai, aka dube aka ce, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Eh, shi an ƙyale shi ne kawai saboda ya gagara. Amma Annabi da Abubakar da yake su ba 'yan tauri ba ne, da suka tafi ai bin hanya aka yi, aka ce aje a kamo su. Amma shi zuwa ya shela ya ce duk wanda yake so ya samu matsala cikin gidan shi sai biyo ni. To shi yasa gagara wani lokacin tana da daɗi. Eh, muka ce wani lokacin. Ƙwarai da gaske. Ina fatar mun gane. Allah ya taimake mu. To a ƙarƙashin wannan jama'a, yanzu kun ga gaskiyar magana Allah da yake cewa allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu bi ghairi haqqin, ba dan sun cancanta a fitar da su ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kaɗai dan sun ce Allah ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, wallahi ba dan aka samu wasu mutane suna tunkuɗe wa wasu zaluncin da aka yi musu ba. Suwaye? Masu jihadi su suke kare zaluncin da azzalumai suke. Jama'a, ya ku talakawan Najeriya, mafita gare ku game da zaluncin waɗannan 'yan boko da 'yan siyasa, wallahi shine jihadi. Walaula daf'un nasa Allahi annasa ba'dahum bi ba'd. Allah yana tunkuɗe wasu mutane zaluncin wasu ta hanyar mai ta hanyar wasu mutanen. Ba wasu mutane ba ne, su ne masu jihadi. Allah yana amfani da su yana tunkuɗa zaluncin da azzalumai suke yi. Duk ƙasar da zalunci ya yawa jama'a, mafita zuwa ga wannan ƙasar kawai shine a tsaida jihadi.
Da zara an tsaye da jihadi, kuma ba jihadun nafsi ba, ka je ka kulla kanka a gaban gado wai kai ta zikiri har sai ka ga Allah, ba wannan ake nufi ba. Jihadin takobi da takobi. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah yake cewa ba don tunkuɗewar da Allah yake wa wasu mutane ta hanyar wasu mutane ba, lahuddimat sawami', da dukkan ɗakunan da wasu fastoci ko reverend fathers suke ibada da an rugurguza su. Ma'ana ba don masu jihadi ba jama'a, da tuni babu wata coci a bayan ƙasa da wani reverend father zai bauta wa Allah. Wa biya', da wuraren ibadoji waɗanda suka shafi Yahudawa. Za ka ga ranakun Asabar ana buɗe churches. Waɗannan churches da ake buɗe ranakun Asabar na Yahudawa ne. To albarkacin masu jihadi suke ci. Wa salawatun, da kuma wuraren salloli na Kiristoci, churches waɗanda ake services ranakun Lahadi. Waɗannan wurare guda uku, na ɗaya sawami, wuraren ibada na malamansu na musamman. Na biyu wuraren ibada na Yahudawa. Na uku wuraren ibada na Kiristoci. Wa masajid, da kuma masallatai, yuzkaru fiha smullahi kathira, waɗanda ake ambatan sunan Allah da yawa. Idan ba dan masu jihadi ba, da duk waɗannan an rugurguza su a bayan ƙasa. Wannan ishara ce zuwa ga ɓarna ta Freemasons. Freemasons gaba ɗaya ba su yarda da wani addini a bayan ƙasa ba, cewa suke a rusa duk wata coci da masallaci, duk wata hanya da za a ambaci sunan Allah, suka ce a rusa ta, ko ta Kiristoci ko ta Musulmi. To su wane ne suke tare wannan? Masu jihadi ne, amma da izinin Allah. Yau jihadi aikin banza ne jama'a? Ba aikin banza ba ne. Shi yasa cikin hadisin Muslim, manzo Allah ya ce wanda duk ya mutu bai yi jihadi ba, bai yi tunanin ya yi jihadi ba, zuciyar shi bata tuna mishi ya mutuwar shahada ba, wannan mutum zai yi bakar mutuwa irin mutuwar maguzanci. Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da za mu a wannan wuri wata rana, komai daren daɗewa, ba wata lacca ba ce, sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, shine taken lacca da za mu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gata nan gata nan ku ba ce, sai ya faru a ƙasar nan. Kana zaune in ka ƙi ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka ba ce. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wala yansuranna Allahu man yansurhu. Tabbas Allah sai ya taimaki duk wanda yake taimakon shi. Jama'a kun ji, musulmi kun ji, muminai kun ji, masu jihadi kun ji, masu dukiya kun ji, 'yan agaji kun ji, duk wanda yake taimakon addinin Allah, Allah sai da ya rantsuwa ya ce, wala yansuranna Allahu man yansurhu. Tabbas wanda da yake taimakon Allah, sai Allah ya taimake shi. Domin me? Inna Allah laqawiyyun. Allah mai ƙarfi ne. Allah mai ƙarfi ne. Wannan siffar kaɗai ta isa. Ƙarfin soja, Allah ya fi duk wani soja ƙarfi. Ƙarfin ƙwaƙwalwa, kimiyya da fasaha, inna Allah laqawiyyun. Sannan aziz, Allah yana da izza, ya gagari kowa. Wannan izzar, idan ka bi Allah, kai jihadi, ka yaɗa addinin Allah, sai kai ma ka same ta. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun. Allah shi yake da izza, Allah ya gallabi kowa, ya buwayi kowa. Sannan sai wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gallabi kowa, ya rinjayi kowa. Haka duk muminan da suka bi Allah, suka bi manzon Allah, suka taimaki addinin Allah, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Wanda duk ya taimaki addinin Allah, wanda duk ya taimaka wa Allah, sai Allah ya taimake shi, saboda Allah yana da ƙarfi. Su wane ne masu taimakon Allah? Su wane ne mutanen da kuma Allah zai taimaka? Bari ku ji daga bakin Allah Maɗaukakin Sarki shi da kanshi cewa ye, allazina in makkannahum fil ardi.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da Allah zai taimake su saboda sun taimake shi, ga irin siffarsu. Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in muka ba su mulki a bayan ƙasa, muka ba su ƙarfi a bayan ƙasa, iko ya koma a hannunsu, aqamu salata, za su tsaye da sallah. Jama'a, tsaye da sallah ba wai yin sallah ba kawai. Kana yin sallah, kana yin ta akan lokaci, kana yin ta a cikin jama'a, kana yin ta yadda aka ce, zuciyarka tana ta'allake da masallacin, tana ta'allake da sallar, ko kuwa kana yi ne kawai saboda cikon lokaci, kana yi ne saboda baka da abin da za ka yi? A'a, za ka je ka zauna masallaci tun kafin lokaci, amma ka iya sallar? Ko ku har yanzu ɗan dunguruma kake yi? Har yanzu akwai masu sallah ɗan dunguruma. Wani in ya fara sallah sai ya gaji zai yi sallama. In aka ce raka'a nawa kai, ya ce yau ba dai yayi ba, kayi e wuta zaka je. Saboda hadisi sahihi wanda ya zo cikin Bukhari da Abu Dawuda, Huzaifatul Yamani ya ga wani dattijo yana sallah keket keket keket, yana tsatsagen kuciya. Ya ce, "Baba, shekara ka nawa kana irin wannan sallah?" Ya ce shekara 40. Ya ce shekara ka 40 baka taɓa yin sallah ba. Ya ce kuma da ka mutu kana yin wannan sallah da baka shiga aljanna ba, wuta zaka. Jama'a, kowa ya je koyi sallah. Banza Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Shin kuna yin sallah irin yadda manzon Allah ya yi, wadda ta zo a cikin Alƙur'ani da sunna, ko ku kawai kuna yin sallah ne a bisa mazhabin Malikiya da mazhabin Shafi'iyya da mazhabin Hanabila da mazhabin Ja'afariya? Ma'ana ba kwa yin sallah a bisa yadda manzon Allah ya karantar da sahabbai, wanda saboda kaiwa matuƙa sai da manzon Allah ya zan yana hawa matakalar farko ta mimbari yana yin sallah. A wannan halin ya kabbarta, ya karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, sai sauka daga kan mimbarin, sai sujuda a ƙasa. In ya taso raka'a ta biyu haka zai, ta uku, ta huɗu, har ya sallama. Sai kuma ya hau kan mimbarin ya ce, "Jama'a, na yi wannan sallar tawa a kan mimbari ne don ku hangi yadda na yi, kuma don ku sanya ake sallah a kan mimbari in ta kama." Sahabbai har taron ƙarawa juna ilimi suke yi, workshop da conferences, taro na ƙarawa juna ilimi akan me? Akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Humaidin Sa'idi ya tara sahabban manzon Allah ya ce, "Duk na fi ku iya sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Suka ce, "Me yasa? Kai baka riga mu musulunta ba, kai baka fi mu zama da shi ba, kai baka fi mu karatu ba, matashi da kai cikin mu ga Abu da babban malamin fiqhu dattijo, waɗanda su ne musulunta farko a Madina." Ya ce, "Duk da haka na fi ku iya sallah." Ya ce, sai suka ce, "Yi mu gani." Ya tashi ya fara sallah. Tun daga yadda ya tsaya a sallar tukuna, ƙafafuwan shi ya miƙe su zara-zara suka fuskanci alƙibla. Ba wai wannan ƙafa ta kalli gabas maso kudu, wannan maso arewa, kamar gola zai tara ƙwallo ba jama'a. Yaya ya ɗaga yatsun shi, ya ɗaga yatsun shi zara-zara suka fuskanci alƙibla. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya a sallah sai da suka sa ido suna kallon shi. Yana idar da sallah ya sallama ya ce, "Yaya?" Sai suka ce, "Sadaqata, kai gaskiya, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya salli, haka manzon Allah yake yin sallah." Wannan hadisi ne sahihi. Al-Imamu Ahmad, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, Baihaqi, Dara Qutni, duk baki ɗayansu sun ruwaito wannan hadisi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Al-Imam Bukhari da Abu Dawuda sun ruwaito hadisi daga sahabi Malik dan Huwairith, ya ce mun je wurin manzon Allah mun musulunta, mun koyi addinin musulunci, muka zauna muna matasan juna. Sai annabi ya ga mun fara gajiya da zama wurin shi, sai ya ce, "Ina ganin ya kamata ku koma ƙasar ku, ku je ku karantar da su addini, ku yi musu limanci, Ku samu ladani cikinku wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani ya zama shine liman. Sa'an nan kuma daga cikin kuɗin nan sai ku rinka yi musu sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maliku ɗan Huwairis ya ce da ya isa ƙasar su ta Iraki, garin Basra, sai ya rinka bin masallaci masallaci. Ba lokacin sallah ba ne, amma sai tattaro jama'a ya ce ku shigo, ku zo ku ga nuna muku sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda na halarci makarantar manzon Allah, na yo kos, manzon Allah ya yi min izini, ya ce in zo in karantar da irin sallar shi. Haka suka rinka yawo suna yada wannan sallah. Jama'ar musulmi, kuna yin irin wannan sallar? Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, za su tsayar da sallah. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wa ma'aikatan shi, ku sani da cewa yin sallah ya fi aikin gwamnati da na ɗauke ku. Ina ma'anar haka? Duk yadda aiki ya rincaɓe muku, ku bar wannan aiki ku je ku yi sallah. Yau wani ba zai yi sallah a zahar, la'asar, magariba, isha ba sai dare ya yi. Me yasa? Saboda ya tasa wani aiki a gaba wanda in ya tsaya yana ganin ba zai samu kuɗi ba, ba zai samu albashin watan ba, ba zai samu kaza ba. Ma'ana yanzu ina tsayar da sallah ga wannan? Babu tsayar da sallah jama'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? To kun fara jin ainihin hanya ta farko ta bayin Allah in suka samu gwamnati. Allah ya ce siffarsu in sun samu gwamnati za su tsaye da sallah. An kafa gwamnatin shari'ar musulunci a lokacin tsohon gwamna Kwankwaso a Kano. Da aka kafa wannan gwamnati ta shari'ar musulunci, aka kira, aka kaddamar, aka yi hayaniya, aka ci kuɗin gwamnati. Ran nan sai aka zo lokacin sallah ya daidai, wani inyamur yana cikin government house, sai aka kira sallah. Wanda ya kira sallar mai gadi ne. Mai gadi ya kira sallah, shiru shiru shiru, ya ta duba agogo, ya ga lokaci zai ƙure, ya tashi ya sallah shi shi kaɗai, ya koma kan kujerar gadi. Wannan inyamur kuma yana harkar safarar kasuwanci zuwa Saudiya, zuwa Jidda, zuwa Dubai. Sai ya kira wani musulmi a gidan gwamnatin ya ce, kai, shari'ar musulunci da kuka ce kun kafa a nan Kano, irin ta ce ake yi a Makka? Sai kawai musulmin saboda barazana, wai ya ga wannan inyamuri ne, sai ya ce eh, sai ya ce a ƙarya kake. Ya ce a Makka na ga da an kira sallah da gudu kowa yake rufe shagon shi yana tafiya masallaci. Ya ce nan ga gidan gwamnatin da aka kafa shari'a makon da ya wuce, an kira, wanda ya kira sallar ladan ne, mai gadi ne. Ya gaji ba wanda ya zo, ya tashi ya sallar shi shi kaɗai, ya koma ya sallah. Ina gwamna yana ciki, ina mataimakin gwamna, ina permanent secretaries, ina kwamishinoni, ina advisors, duk suna ina? Sun ki fitowa. To ina gwamnatin musulunci? Gwamnatin yaudara. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, waɗanda in aka ba su mulki a bayan ƙasa, abu mafi muhimmanci shine su tsai da sallah. As-salatu khairun mawdu'un. Manzo Allah ya ce sallah alheri ne, gashi nan a ajiye, in kai sallah lada zaka samu, alkhairi zaka samu. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi. Mumini jama'a in bai yi sallah ba sai ji zuciyar shi bata natsuwa. To in ka waye gari kana da'awar cewa ka kafa gwamnatin musulunci ko kuma musulunci kake ko kuma tsarin musulunci, amma sallah ya zama ba ta da muhimmanci a wurinka, kana yaudarar kanka ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? Don haka ku ji abin da Allah yake cewa, za su tsaye da sallah, sannan wa atawu zakata, za su ba da zakka. Zakka jama'a, idan na ce muku yanzu ba a ba da zakka sai ku yi musu, saboda wani alhajin birni ya tare ka ya baka naira 20, ya aika da matarka naira 10, ya aika da kanin babanka geron kunu tiya 2. Don haka sai ka ce a ana yi mana, sai dai ba a yi yadda ya kamata. Ina ita zakka da sauran ibadoji kamar yadda ka ji mun faɗi, ko a yi ta yadda ya kamata ko kuma a batta. Yau mutum ne yana da kuɗi millions, ya kai har za a kai ga miliyan 40, aka ce mishi zai ba da miliyan 1. Sai ya ce eh? Ya ce malam, kana da hankali kuwa? Wallahi malamin da aka gaya wa haka yake gaya min haka a Yola. Ya ce malam, ka san ciwon kuɗi kuwa? Miliyan 1? Ya ce kai.
Ya ce ina, ya ce ka je ka sake bincike. Miliyan 40 ɗau ɗaya, miliyan 1 bayar in riƙe 39. Ya ce a'a. Ya ce baka san ciwon neman kuɗi ba, don haka faɗa haka. Jama'a, idan ana ba da zakka a ƙasa ba za a yi yunwa ba. Yanzu ana yunwa a Najeriya. In ana ba da zakka a ƙasa, jama'a, ba za a samu matasa ba su da aikin yi ba, ba za a samu 'yan mata sun rasa wanda zai aure su ba, ba za a samu samari suna shaye-shaye ba. Barna irin wannan da ta yaɗu ba za ta yaɗu ba jama'a. Yanzu baƙin talaucin da aka shiga shi yasa aka ƙirƙiro da hanyoyi iri-iri na samun kuɗi. Sun halatta ko ba su halatta ba? Yanzu duk budurwar da ta makara ba ta samu aure ba sai ta gudu Kanawa su ɗauke ta ta fara fim. Talauci ne ya haifar da haka. Da samari na da kuɗi da tuni sun aure ta tun tana shekara 15 zuwa 16. Da ya zan ba su da kuɗi fa, kwalelansu sai dai su gani a fim. Haka ne, talauci ya ja haka. Talauci ya ja yau an samu ƙasashen da mutum zai tura matar shi ko 'yar shi, ko ya ɗauki 'yar shi ko matar shi ya kai ta wurin wanda zai lalata ta, saboda yana sa rai ya abin duniya ya bashi. Ya san cewa lalata zai yi da matar, ya san lalata zai yi da 'yar, amma saboda baƙin talauci. Me ya haddasar da irin wannan talaucin? Kaɗan daga cikin dalilan su ne zakka. Malaman fiƙihun musulunci sun ce ana iya ɗibar zakka a baiwa gwauro ya yi aure, ana iya ɗibar zakka a baiwa dattijo ya aurar da 'yar shi, ana iya ɗibar zakka a baiwa ɗan makaranta ya je ya biya kuɗin makaranta. Yau ana yin wannan? Kalli nau'i takwas na zakka, za ka gansu gaba ɗaya a cikin zamantakewar anguwanninmu. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshen nau'i takwas nan gaba ɗaya yau suna nan. Talakawa yana da shi amma bai wadata ba. Miskini bai da cin yau balle na gobe. Tantirin matsiyaci bai da abin da zai ci anjima da sahur. Ɗazu kuma sai da ya makale jikin wani ya bashi ɓawon kankana ya sha. Wannan shine miskini. Ba mata, ba abinci, ba kuɗin abinci. Me ya haifar da wannan? Rashin zakka. Ba sa zakka jama'a. Ba a zakka yanzu. Idan ba haka ba, manzon Allah ya ce a ɗibi zakkar kowane gari a baiwa talakawan mutanen garin. Ina 'yan kasuwa, ina manoma? Idan ka noma buhu 10, za ka ba da buhu ɗaya. In kana da naira 40,000, in ya zama 40,000 ita ce nisabi, sai ta shekara fa dindi 40,000, sai ya ce to ɗauki 1,000 ka bayar. Jama'a, mun fahimci wannan? To yanzu don Allah, idan akwai kishi ya ɗauka ya bayar, za a sami irin wannan matsalar? Don sanda ya ɗauka ya bayar, ba a gama cinyewa ba, wane shi kuma zai fitar da nashi. Ba a gama ba, wane kuma zai fitar. Ba a gama ba, wane zai fitar. Jama'a, za a samu ci gaba ko ba za a samu ba? To amma da aka waye gari babu haka fa, eh, sai zama talauci ya yi yawa, zinace-zinace sun yi yawa, liwaɗi ya yi yawa, ɓarna ta yi yawa. Yanzu saurayi in ya kalli kwankwason shi ya ga yana da makeken duwawu, sai ya shiga GRA a fara yin ainihin luwaɗi da shi, ana ɗiban kuɗi ana bashi. Me ya kawo wannan jama'a? Talauci. Ga samari suna zaune ba su da aikin yi, suna shirye a ɗauke su soja ko ɗan sanda, suna shirye a ɗauke su duk abin da za a yi, amma ba za a yi ba. Masana'anta ce nan ake da ita ta tunkoki da masu ƙera tukwane. In an taimaka musu yanzu za su ɗiba samarin anguwan nan gaba ɗaya. Shine asalin ma'anar capitalism a cikin economics. A bar 'yan ƙasa su ƙirƙiro sana'o'i, su samu aikin yi, su samar da aikin yi, su ɗibi marasa aikin yi aiki. Sannan wannan zai sauko da farashin kaya, saboda za a rinka yin mass production, za a rinka yi da yawa. Waɗannan yaran da aka karantar da su, wani ɗan Tudun Jukun ne zai je anguwarsu ya fara, wani ɗan Samaru ne zai tafi anguwarsu ya fara, wani daga Saminaka yake, wani daga Jos yake. Sai ka ga ko ina sana'o'in sun yaɗu, mutane sun samu aikin yi. Ba a zakka jama'a. Sakamakon wannan al'amura duk sun rikici. Mutum ba za ku taɓa sanin ran da zai fitar da zakka ba, amma yana ɗibo naira 100, naira 50 yana baku, sai kuna zuwa kuna cewa yana da taimako, yana da taimako. Iyo, abin da ba a yi shi yake yi. Yau me ya yi? Ba abin da ya yi, ba abin da ya yi.
To shi yasa wajibi ne shari'ar musulunci ta sa ido akan waɗannan abubuwan. Shi yasa a ƙasashen da musuluncin ya yi ƙarfi, in lokacin sallah ya yi, in baka rufe rumfarka ka tafi sallah ba, sai a kulle rumfar taka, an ƙwace shagon kenan. In lokacin zakka ya, mai karɓan zakka zai zo har ƙofar gidanka ya kafa kujera, ya ce, "Alhaji, a fito da lissafi, mu za mu lissafa, mu za mu fitar maka, kai koma gefe guda." A je garken shanu da raƙuma da awaki, a je wurin masu ɗibar zuma, duk a je sai an fitar da zakka, a zo kuma a kawo a raba wa talakawa. In ka ɗiba ka ba talakawa, in gari ya waye ka wuce da falleliyar mota, sai ka ji suna, "Alhaji, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka, a dawo lafiya." Amma ka hau sabuwar mota, ga air condition, ga sabon gida, ga sabbin amare, baka zakka, da ka wuce da sabuwar mota sai su ce, "Aikin banza, jirgin sama ma ya haɗari balle mota." Wai fata suke maka, wai fata suke maka Allah ya sa ma motar ta haɗari, saboda mai haushinka kawai suke ji. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sai Allah ya ce wa amaru bil ma'rufi, in gwamnati ta kafu ga irin waɗannan mutane, za su yi umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkar, za su hana mummuna. Jama'a, umarni da kyakkyawa ba wai wa'azi a ce kaza ku yi ba. Hani game da mummuna ba wai a ce ku bar kaza ba kadai, ba wa'azi kadai ba jama'a. Yanzu jama'a, ku tafi dukkan makabartun da ke Zaria ku ga halin da suke ciki kakaf, ban rage makabarta ko ɗaya ba. Duk makabartun Zaria sai ka je ka samu sun burma, sun huje. Fitsararrun 'ya'yanku da ba su da aikin yi sun faɗi jarabawa, suna nan suna ƙwallo, suna tattaka kakanninsu da suka haife ku. Ku je ku gani, fara daga makabarta Hayin Ojo. Wannan ba sharri ba ne jama'a? Babanka da aka je aka binne shi shekaru 50 da suka wuce, yanzu ɗanka ya taso ya faɗi GCE, ya faɗi WAEC, ya faɗi WASSCE, ya faɗi NECO, duk ya faɗi JAMB. Shi ma ya zama JAMB, ya zama danko, ya makale. Don haka sai koma makabarta suke zuwa jama'a suna ƙwallo. Makabarta suna tattake kaburbuka kakanninsu ne, suna take su. Saboda me? Saboda babu amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ba wanda yake kula da makabarta. Yanzu an daina ziyarar makabarta. Manzo Allah ya ce ku rinka ziyarar makabarta, za ta tuna muku lahira, za ku amfanar da mamaci. In ka je makabarta ka shiga kai sallama, ka ɗaga hannu kai addu'a, gaba ɗaya sai Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Sai kai ma sai Allah ya ce irin gafaran nan da ya musu kai ma haka. Dan uwana, yaushe rabanka da ziyarar makabarta? Yanzu ziyarar makabarta ma an ka je ka tsaya a makabarta da rana aka kana addu'a, sai a ce, "A lafiya kuwa? Lafiya? Yo ina lafiya? Mamata suna can, ba a san halin da suke ciki ba, ai ba lafiya." Tsakar dare manzo Allah ya tashi ya shiga makabartar Baqi'a, ya tsaya ya daɗe yana addu'a. Aisha sai kishi ya kama ta, zargi ya hau zuciyarta, sai ta aiki baiwarta Barira, "Bi shi ki ga ina ya tafi." Ta bi Annabi, sai ta hange shi a makabarta, sai ta tsaya. Ya dawo, ya dawo, ya daɗe yana addu'a. Sai Aisha ta ce, "Ba ɗan aike, ba wanda aka aika, bari in bi su." Da ta bi su sai ta koro ta gida, koma. Sai ta tsaya tana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gama addu'a, sai ta sheko da gudu, sai ta zo ta kwanta. Saboda gudu da ta tana haki. Annabi ya zo ya ce, "Lafiya kike haki?" "Mafarki ne dai abubuwan da." Ya ce, "Ko ki gaya mini ko kuma Allah ya bani labari." Sai ta ce, "Wallahi da na ga ka fita ka daɗe, sai na ɗauka ka zari jiki ne, ka shiga ɗakin wata matarka, ni kuma ka rabu da ni." Yace, "Ke gafara, abin da ke damun ki kenan. Wahayi Allah ya mini cewa fushin shi ya sauka ga makabartar Baqi'a a daren nan. Don haka in tashi in je in roƙa musu gafara." Yanzu don Allah mu za a yi mana wahayi ne cewa makabarta kaza Allah ya fushi da su, mu je mu yi musu addu'a? Ba za mu samu wannan wahayin ba. To ashe sai mu rinka zuwa mu ne musu addu'a. Sai mu rinka zuwa kabari kaza ya huje a toshe, kabari kaza makwarara ta rarake shi. Amma kowa yana nan ya shagaltu gaba ɗaya. Ana nan gobe kuma in gari ya waye sai mu ga wa kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Gobe sai mu ga an ɗauko gawarka, a ce waye? Sai a ce a gashi nan saitin ka jiya ana wa'azi shine. Ce Allahu akbar, shikenan ta ƙare.
Ka je ka fuskanci matsala kan matsala, domin babu amru bil ma'ruf, ba annahyu anil munkar. Manzo Allah ya ce ko ku rinka umarni da kyakkyawa, ko ku rinka hana mummuna, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki zai rinka bugun zukatan junanku, sai zama gaba ɗaya ɓarnan ma ba za ku ganta ba, ɓarnan ma ba za ku gani ba, alherin ma ba za ku gan shi ba, sai ku je ku yi ta addu'a Allah ba zai karɓa ba. Yanzu halin da ake ciki kenan, babu al'amur bil ma'ruf. Mu fitar daga makabarta mu koma asibiti. Ku je asibitoci ku ga halin da marasa lafiya suke ciki. Wani yana nan yana kwance na ihu, likita baya nan, nurse kuma ba ta da yadda za ta yi da shi, don magani yake buƙata ba ta da magani, allura yake buƙata ba ta da ita. Tun nurse tana jin tausayin shi har ta daina ji, saboda me? Saboda zuciyarta ta soye. Inda za ka ɗauki ₦2,000 ka je ka kewaye asibiti, sai ka ga cewa wani maganin ₦730 yake buƙata. Kana zuwa ka sai mai, sai ka ga hankalin shi ya kwanta ya yi bacci. Babu al'amur bil ma'ruf.